Rabi'atul Adam, farko ga muhimman kanunsu. Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta tabbatar da naɗin shugaba da mambobi takwas na asusun tsaro na jihar Zamfara. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC ta karɓe fasfo ɗin tafiye-tafiye na wasu ministoci. A ƙoƙarin tunkarar azumin watan Ramadan, ƙungiyar Izala ta shirya neman taimako. An buƙaci al'ummar musulmai da su riƙa taimakawa makarantun koyar da Alƙur'ani mai girma domin samun lada mai tarin yawa. Ga cikakkun labarun. Sufeta Janar na 'yan sanda Muhammad Abubakar mai ritaya a matsayin shugaban kwamitin asusun tsaro, yayin da Kanal Bala Mande mai ritaya, Birgediya Janar Abdulkadir Gumi, Birgediya Janar Lawal Muhammad da Dr. Muhammad Hamza za su yi aiki a matsayin amintattu. Sauran waɗanda aka zaɓa sun haɗa da Bello Anka, Hajiya Lubna Muhammad, Faruk Sambo da Abubakar Shehu. Khadija Sani Ibrahim tana ɗauke da ƙarashin wannan rahoto.
Tabbatar da waɗanda aka naɗa ya biyo bayan amincewar Gwamna Dauda Lawal ne da shugaban masu rinjaye na majalisar Bello Mazawaje mai wakiltar Tsafe ta Gabas ya gabatar wa majalisar. Mazawaje ya ce ma'anar samar da asusun a jihar na daga cikin manufofin Gwamna Lawal na magance matsalolin tsaro a jihar. Tabbatar da waɗanda aka naɗa zai ba da gudunmawa mai kyau ga alƙawuran gwamnatin jihar na yaƙi da ayyukan 'yan fashi, garkuwa da mutane da ƙalubalen da suka addabi jihar. Mataimakin kakakin majalisar Adamu Gumi, wanda ya jagoranci zaman majalisar, ya bayyana asusun tsaro na jiha a matsayin abun farin ciki. Ya ce duk waɗanda aka naɗa an naɗa su ne bisa cancanta duba da gogewar da suka yi a fannin tsaro. Mataimakin kakakin ya buƙaci waɗanda aka zaɓa da su ba wa maraɗa kunya duba da gogewarsu. Gumi ya ce majalisar ta amince da naɗin waɗanda aka naɗa domin su yi aiki a kwamitin amintattu na asusun tsaro. Idan dai za a iya tunawa, majalisar jiha a shekarar 2023 ta zartar da wani ƙudiri na kafa asusun tsaro a jihar. Khadija Sani Ibrahim, labaran al'umma.
Hukumar Yaƙi da Cin Hanci da yi wa Tattalin Arzikin Ƙasa Zagon Ƙasa EFCC ta karɓe fasfo ɗin tafiye-tafiye na minista da aka dakatar ta Ma'aikatar Jin Ƙai da Yaƙi da Talauci Dr. Betta Edu da wacce ta gabace ta Hajiya Sadiya Umar Farouq. Hukumar ta kuma karɓe fasfon tafiye-tafiye na dakatacciyar coordinator na shirin tallafawa masu rauni Halima Shehu. Waɗannan matan guda uku suna fuskantar tuhumar zambar kuɗaɗe ne. Wakilinmu Sani Muhammad Ahmad na ɗauke da ƙarashin wannan rahoto.
Riƙe fasfunan nasu na daga sharaɗin da aka gindaya na ba da su beli. An shafe ƙasa da sa'o'i 7 ana binciken Dr. Edo Beta a kan badaƙalar kuɗaɗen ma'aikatar kafin ba da ita beli. An kuma nemi ta dinga zuwa EFCC akai-akai don karɓa tambayoyi kafin duba yiwuwar zuwa kotu. Ana tuhumar ta da tura kuɗi wata ma'ajiyar banki ta wata mata har zunzurutun kuɗi naira miliyan 585. A wani ɓangare, tsohuwar ministan jin ƙai Sadiya Umar na fuskantar bincike a kan badaƙalar kuɗi har naira miliyan 37 a wa'adin zamanta da ta yi a minista. Ana tuhumar ta ne a kan waɗannan kuɗaɗen ne da aka tanada domin taimakawa masu rauni na cikin al'umma. Bayan kammala binciken, za a gabatar da su ne a gaban kotu don yi musu shari'a. Muhammad Sani Ahmad, labaran al'umma.
Da wannan za mu je hutun rabin lokaci, amma kafin mu tafi bari mu tuna muku da muhimman kanunsu. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC ta karɓe fasfo ɗin tafiye-tafiye na wasu ministoci. Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta tabbatar da naɗin shugaba da mambobi takwas na asusun tsaro na jihar Zamfara.
A ƙoƙarin tunkarar azumin watan Ramadan, ƙungiyar Izala ta shirya neman taimako. An buƙaci al'ummar musulmai da su riƙa taimakawa makarantun koyar da Alƙur'ani mai girma domin samun lada mai tarin yawa. A dakace mu.
Masu kallo da saurare, babu shakka tare kuke da gidan talabijin ɗin nan na Al'umma TV, na gari na kowa. Lalle babu shakka tare kuke da gidan talabijin ɗin nan da ya tsere wa tsara a tsare-tsare, faɗakarwa, ilmantarwa, gami da nishaɗantarwa, da ke zuwa muku a daidai wannan lokaci a duk inda kuke a faɗin duniya domin kallo da amfana. Hoto rangadau, murya tangaram. Don haka ku kasance da wannan gidan talabijin na Al'umma TV, na gari na kowa. Ga masu buƙatar son tallata hajojinsu, kamfanoni, masana'antu da makamantansu, ƙofa buɗe ko dare ko rana, cikin sauƙi, raba-raba, ga araha ga sauƙi kamar tuwon suna. Don haka ku garzayo ku ba da tallalukan ku, mu ko mu tallata duniya ta gani. Domin neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓi waɗannan lambobi da kuke iya gani a akwatunan talabijin ɗinku. Sunana Ado Yaro Gashuwa, shugaban kula da Al'umma TV na jihohin Arewa maso Gabas. Kar a baka labari, Al'umma TV ta tsere wa tsara, hoto rangadau, domin faɗakarwa, ilmantarwa, nishaɗantarwa. Wanne ne? Shine Al'umma TV, nagari na kowa. Al'umma TV tana muku fatan alkhairi lunguna da saƙona a duk inda kuke. Ku kasance da mu a kowane lokaci.
Barkanmu da dawowa. A ƙoƙarin shirye-shiryen tunkarar watan Ramadan mai albarka, ƙungiyar Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna reshen ƙaramar hukumar Damaturu cikin jihar Yobe ta shirya gidauniyar neman taimako domin shirya tarbar watan Ramadan. Ganin an shirya da kuma ƙarasa ganin masaukan malamai masu wa'azi a duk shekara. Ustaz Babagana Malam Kyari da ke zama babban mai bada shawara akan harkokin addini a jihar Yobe ya ce sun yi haka ne domin su fara shirin tun yanzu. Wakilinmu na jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Ƙungiyar Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa reshen ƙaramar hukumar Damaturu ta shirya wani gagarumin ƙaddamar da neman tallafi domin shirye-shiryen watan azumin Ramadan mai zuwa da kuma ƙarasa ginin gidajen da ake sauke malamai a nan birnin Damaturu. Da yake nasa ƙarin haske, babban mai ba gwamnan jiha shawara akan harkokin addini a nan jihar Yobe, Ustaz Babagana Malam Kyari, ya ce sun yi niyyar shirin ne tun yanzu, ganin cewa su kammala shirye-shiryen tun kafin zuwan watan Ramadan.
Wayan da na tunani da kai, Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. Gaskiya kun hango mana nesa zuwa kusa, kuma insha Allahu wannan taro Allah ya mata albarka. Yanzu haka sakonnin da yake hannunmu yana faranta mana rai.
A nasa ɓangaren, Barista Muhammad Garba Degubi da ke zama shugaban gidauniyar ya ce sun gode matuƙa da waɗanda suka tallafa, kuma ya ce ƙofa buɗe don ganin an bada taimako na shirye-shiryen watan azumin Ramadan mai zuwa.
Da sa muka sa wannan launching saboda shine na farko a Damaturu. Ba mu taɓa yin launching domin tafsiri na Ramadana ba, amma sai muka lura da halin da ake ciki yau. Lura da halin da ake ciki yau na tsanani, sai muka ce to gara bari mu shirya kafin lokacin. In aka sami gibi ma, to kafin lokaci sai mu san hanyoyin da za mu bi domin mu cike gibi.
Honorable Nasiru Hassan Yusuf, shugaban masu rinjaye a majalisar dokokin jihar Yobe, ya ce wannan abun a taimaka ne matuƙa gaya, domin neman lada ya kamata a ga an tallafa.
A gaskiya matasa 'yan uwanmu, kamar yadda Babagana mai Ustaz Babagana Malam Kyari ya faɗa, shine mu koyi abubuwan da suka dasa a cikin wannan ƙungiya saboda a ci gaba da shi. Kuma alhamdulillahi mun ga ya bunƙasa, kowa sha'awa yanzu yake.
Da yake nasa jawabi, Zanna Dujuma a masarautar Gujba, Alhaji Abubakar K Muhammad da ke zama shugaban ƙaddamar da wannan gidauniya ya ba da kuɗinsa 500,000, kana yi kira ga dukkanin al'ummomi su zama masu taimakawa irin waɗannan ayyuka na addini.
Don gaskiya Izala ta yi gwagwarmaya sosai, especially mu da muka zanna a ƙauye da mun ga me ta yi. Don da gaskiya ba addini, su suka yi gwagwarmaya har aka samu addini, yanzu ga yadda ta zama.
Daga Damaturin jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, labaran Al'umma.
An buƙaci al'ummar musulmai da su riƙa taimakawa makarantun koyon Alƙur'ani mai girma domin samun lada mai tarin yawa. Malam Adamu Usman, shugaban makarantar Mary Palace da ke garin Babban Gida ne ya bayyana hakan a wajen bikin saukar Alƙur'ani mai girma karo na bakwai wanda makarantar ta yi. Wakilinmu Ado Yaro Gashuwa yana ɗauke da ƙarashin wannan rahoton daga Yobe.
Makarantar Mary Palace da ke garin Babban Gida, ƙaramar hukumar Tarmuwa cikin jihar Yobe, ta yi bikin saukar karatun Alkur'ani mai girma na ɗaliban makarantar. Shugaban makarantar, Malam Adamu Usman Babban Gida, ya buƙaci al'umma da su taimaka wa wannan makaranta da gine-ginen ajujuwa, kana da gina musu masallaci da ma kewaye musu. Ya kuma kira ga iyaye da su mai da hankali wurin kula da karatun 'ya'yan nasu.
Jan hankali da kira da nake yi wa al'ummar musulmai da su yi ƙoƙari su mai da hankalinsu akan irin wannan munasaba ta karatun Alƙur'ani da kuma yadda ake taimakawa makarantun ta yadda za su samu abin da ya kamata, abin da ya kama daga samun azuzuwa da kayan cikin makaranta domin taimakawa yara da kuma samar da ingantaccen ilimi.
A gefe guda, Alhaji Usaini Zanna Biriri, wazirin Jajere, ya buƙaci jama'a da su tallafa wannan makaranta domin ganin an sami ilimi mai nagarta, musamman ma karatun Alkur'ani mai girma.
Ina godiya ga shugabannin wannan makaranta wanda suka assasa makarantar nan har ta samu ci gaba. Allah saka musu da alheri. Ina kira ga jama'an Tarmuwa da Jajere gaba ɗaya mu taimaka wannan makaranta tsakaninmu da Allah, domin babu abin da, kamar yadda Lawan ya faɗa, ba abin da zai cece mu ranar gobe kiyama sai Alƙur'ani. In mun tsaya Alƙur'ani, komin mu Allah zai sauke mana shi.
Su ma wasu daga cikin ɗalibai da suka samu hadda Alkur'ani a wannan makaranta ga yadda suke cewa.
Ni da farko ina gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kani wannan lokaci mai albarka. Ina na biyu kuma muna yi wa Annabi salati. Sai ina gode wa iyayena da suka ɗau nauyina na zuwa har wannan lokaci, da kuma malamaina da suka ɗau ɗawainiyar mu tun muna yara har muka kawo wannan lokaci. Gaskiya yau ina cikin farin ciki wallahi.
Wannan taro namu muna wa Annabi salati da kuma iyayenmu wanda suka ɗauki nauyinmu a wannan makaranta, da kuma malamanmu wanda muke tun muna ƙanana suka ɗauki nauyin karatunmu har muka kawo wannan rana muka yi karatun Alƙur'ani mai girma, da kuma ƙannenmu, muna wa ƙannenmu fatan alkhairi.
Murna da wannan ranar Allah ya nuna min shi. Allah, na gode maka da ka nuna min wannan ranar ta zo, ta rana ne wanda ba zan taɓa manta da shi a rayuwana ba. Kuma ina gode iyayena da malamaina wanda suka jajirce ganin na samu wannan karatu.
An kuma kammala wannan biki ne da karatun Alkur'ani mai girma.
وأزواج مطهرة ورضوان من الله.
Ado Yaro Gashuwa, labaran al'umma daga Damaturu, jihar Yobe.
Gwamnatin jihar Kogi ta naɗa Alhaji Ahmad Anaje a matsayin Ohinoyi na Ebira. Kafin naɗin nasa shi ne Ohi na Okengwe. Gwamnan ya kuma tsige wasu sarakuna guda huɗu, ciki har da mai daraja ta ɗaya Alhaji Abdulrazak Koto, Sarkin Koton Ƙarfe. An kuma tura shi hijira zuwa ƙaramar hukumar Rijau ta jihar Neja. Gwamnan jihar Alhaji Yahaya Bello ya kuma naɗa Alhaji Salihu Sa'idu da aka fi sani da SAS don ya maye gurbin sarkin na Koton Ƙarfe. Gwamnan ya ce sun bi duk matakan da doka ta tanada domin cimma wannan matsayin. Duka-duka a nan za mu ja labulen labarun namu na yau. Amma kafin in yi sallama da ku, bari in tuna muku da muhimman kanunsu. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC ta karɓe fasfo ɗin tafiye-tafiye na wasu ministoci. Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta tabbatar da naɗin shugaba da mambobi takwas na asusun tsaro na jihar Zamfara. A ƙoƙarin tunkarar azumin watan Ramadan, ƙungiyar Izala ta shirya neman taimako. An buƙaci al'ummar musulmai da su riƙa taimakawa makarantun koyar da Alƙur'ani mai girma domin samun lada mai tarin yawa. Ƙarshen labarin namu na yau kenan. A madadin abokanan aiki, sai ni da na karanta, Rabi'atu Lawal Adam, nake ce da ku ma'assalam.